Mai sauraro, barkamu da warhaka. A shirin da ya gabata, idan mai sauraro bai manta ba, mun kwana ne inda da ƙyar take iya kama kan wasu ta kitsa saboda tsabar rashin gyara da tsafta da yawansu suna ganin cewar zallar wulakanci ne kawai da girman kai, sai dai ba haka ba ne, ƙazantarsu ce kawai ke damunta. Tana mamakin yadda ba su damu da jikinsu da kawunansu ba. Mace sai ta wuni a tsaye tana aikin neman kuɗi, amma gyaran jikinta sai ya gagare ta. Ba za ta iya siyan man shafawa dangwaliya ba ko turaren abulbula ta siya ba saboda kau da wari da ƙarni. Duk da talaucinsu, wadda da yawan wasu sun fi su taɓa ganin ƙazanta jikin mahaifiyarsu ba. A nan ne muka tsaya, masu sauraro ku biyo mu domin jin yadda wannan labari zai ci gaba. Tana jin sallamarsu ta soma ƙoƙarin ɓoye kuɗin ta hanyar cusa shi cikin zaninta. Sare Kaltum ta gani, amma sai ta ɗauke kai kamar bata gani ba, ta soma washe musu bakin ƙarfi da yaji. Da ƙyar Habiba ta samu wajen da yi mata ta zauna. Kaltum kuwa kasa zaman ta yi, sai ta jingina da bango. Kawai tana gaida Ladungu. Yarinyar mace ce mai haihuwa ɗaya tak, amma ƙazanta da zafin nema sun ƙara mata yawan shekaru a fuska da jiki gaba ɗaya. Don Allah kuɗin kitson nan na zo ki bani, Ladungu. Na matsi ne zan yi amfani da shi. Kicin kicin ta yi da fuska. Kai Kaltume, ke kam baki da kara wallahi. Kuɗin kitson nan har yanzu baki manta da shi ba fi sabilillahi. Kwana wajen nawa? Ki rage son abun duniya gaskiya. Sosai kalaman nata suka bata haushi da mamaki. Uwa uba yanayin yadda ta yi zancen a wani gadarance kamar ita ta tsugunna ta haife ta. To ai da na zo ce min kika yi na yi miki kitso za ki biya ni kuɗin, ba gaya min cewa kika yi kyauta kika so ne miki ba. Kin ga kenan ko kwana 1000 suka yi ai haƙƙina ne ko? Kin ga kada ki min rashin kunya. Ungo kuɗinki. Sai ta zaro ₦100 daga kuɗin da take ta ɓoyon su cikin zani ta miƙa mata. Sauke ƙafafunta ta yi ta soma zura takalmanta. A yanayin da ta nuna ya sa Habiba ta gane tsaf za ta wuce bata ansa ba saboda cin fuska da ya shigo ciki. Don haka ita ta miƙa hannu ta karɓa, ta miƙe ta bi bayan Kaltum suka fice gaba ɗaya suka bar Ladungo tana mita. Sai da Habiba ta ƙara hanzari sannan ta cin mata. Ga kuɗin yaya. Waiwayowa ta ta dubi kuɗin sannan ta kalle ta ta ci gaba da tafiya. Saura kaɗan na daina yi wa mutane da yawa kitso cikin ƙauyen nan. Habiba ta kaɗa kai tana sake matsowa sosai kusa da ita. Kada ki fushi yaya. In dai kana sana'a dole ka sanya haƙuri. Na fara gajiya da wulaƙancin su da cin fuskar su. Ta yaya za a yi a ce kai da haƙƙinka sai an wulaƙanta ka sannan a baka? Sai ka ce bara ka yi ko roƙo? Ki yi haƙuri, komai mai wucewa ne, wata rana sai labari. Shiru ta yi bata amsa ba, haka suka ci gaba da tafiya tana haɗiyar ɓacin ranta. Tana son ta cinye abin da ke ranta kafin su isa gida don ba ta so ta koma wa ummansu a haka bare ta damu da sanin abin da ya faru. Kantin Lawandi suka nufa da niyyar siyan garin kwaki da siga su isa gida da shi. Sai dai suna zuwa kantin nasa a rufe yake saboda rana ta tasa, wala Allah sai wajen la'asar kuma za a sake buɗewa. Tsaki Kaltum ta ja. Kin ga ko? Kin ga zo mu bi ta gidan su Wasila. Babar su tana siyarwa sai mu saya a can. Da haka suka karkata suka bi wata hanya da ke hannun hagunsu. Wasila ita ce kawa ɗaya tilo wadda Kaltum ke da ita kaf faɗin ƙauyen nan. Kusan kowa ya san su tare, kasancewar ba ta da tarin ƙawaye bare ta sanya su a jikinta. Shi yasa Wasilan ce kawai za a iya kiranta ƙawa ta sosai ga Kaltume. Akwai sauran 'yan mata da take hulɗa da su, sai dai mu'amalar su ta tsaya ne kawai iya gaisuwar mutunci. Koma bayan Wasila da takan yi shawara da ita kuma sukan yi musayar sirri a waɗansu lokutan. Kusan tare suka yi sallama ita da Habiba a tsakar gidan su Wasila. Gidan nasu sassa uku ne da ya haɗa da nata sassan da na ƙannan babanta su biyu. Babar Wasila da ɗaya matar ƙanin baban nata ta samu ƙarƙashin rumfar da suke girki an sauke tukunya ana kwashe abincin rana. Aladabce kamar yadda halayya da ɗabi'arsu take suka duka suka gaida su suka amsa suna tambayar su ummansu. Halakin biyo ƙawar taki ne yau baki ganta ba ko? Babar Wasila ta faɗa tana dariya. Murmushi Kaltum ta yi sannan ta amsa mata. Dama mun yi magana da ita jiya, ta ce za ta shiga talla yau har dare. Bata dawo ba kenan. Wallahi ina ta dai zuba ido, na san tana kan hanya. Kaltum ɗin bata amsa ba sai ta miƙa mata kuɗin hannunta. Kwaki zaki ba mu baba na 50, sukari na 50. To, to, ta faɗa tana karɓan kuɗin sannan ta miƙe tana dosar sassanta. Tana shiga babu jimawa Wasila ta kwaɗa sallama farfajiyar gidan kanta ɗauke da babbar kwalla wadda aka cika mata ita da awara kusan kullum kwanan duniya. Abu guda ɗaya tak da basu taɓa yi ba tsawon rayuwarsu shine talla.
Ko kusa ko alama ummansu ta ce ba ta da sha'awar ɗora musu talla ko da tana da jarin yin abin sana'a. Ta gwammaci ta yi koma miye a gida, idan da rabu za a shigo har inda take a siya. Abinda mutane da dama suke wa kallon ba komai ba ne illa zallar girman kai da ganin tafi wani. Ganin cewa kusan mafi yawa mafi akasari 'yan matan ƙauyen suna talla kuma da shi suka dogara, don yawancinsu da shi suke wa kansu kayan ɗaki kaf har da sauran canji da za a yi shagalin biki da shi. Da sauri Kaltuma ta ƙarasa tana taya ta sauke kwallar daga kanta, ta duka suka ajiye ta a ƙasa a tare. Sai ta ɗago tana kallon Wasilan cikin murmushi. Sannu, yanzu muke zancen ki da baba. Gamman da ke kanta ta sauke ta riƙe a hannu tana gantsarewa alamun bayanta ya riƙe. Fuskarta a yatsune ta ce, wallahi wahalar abin hawa. Sai da muka sha wahala yau kafin mu samu abin hawa da ya ƙaraso da mu cikin ƙauyen nan. Kafin Kaltum ta ce wani abu, babar Wasila ta fito da baƙar leda a hannunta ta miƙa wa Habiba da ta fi kusa da ita tana kallon diyar tata. ‘Yar halakin ki ambato, yanzu nan muke maganar ki ni da ƙawar taki. Bata amsa mata ba sai da ta isa saman wani turmi da ke girke a wajen ta zauna sannan ta ce, ni yau babar mu ba abin da na sha sai bakar wahala, saboda kaf masu abin hawa kin karasowa suka yi wallahi. Ganin sun shiga wata magana daban ya sa Kaltuma matsowa, don ita ma saurin take yi. Kaf hankalinta ya tafi gida inda suka baro ummansu, fatansu su isa su samu su jiƙa garin su sha ko za su toshe wata kafar. Babar Wasila, sai an jima. Wasila mun yi gida. Sai ta ɗan zabura, a tsaya mana mu ci abinci, gashi babar mu ta gama, kuma ma ina so mu yi zance da ke wallahi. Kai ta girgiza, duk da cewa yadda kayan cikin ta ke kugi suna kuma haɗuwa su cure waje ɗaya, kana su saki bayan wani lokaci, ba abin da suka fi buƙata kamar abinci mai zafi irin wannan, amma sai dai duk yadda suka kai ga buƙatar abu zai yi wuya su amsa hannun wani. Umar su ta riga ta hore su ta kuma tarbiyyance su da gudun abin hannun mutane da gujewa ɗabi'ar kwaɗayi. Ta sha gaya musu sautari da babu adadi, in dai kana so kai kima da mutunci a idon al'umma to ka guji abin hannunsu, saboda shi kwaɗayi shine mabuɗin dukkan wani sharri. Wannan yana ɗaya daga cikin karatun da ta riƙe gam a ranta. Ki bar shi kawai Suwaiba, umman mu na can na jiran mu, na ce mata ba za mu daɗe ba, kada ki damu, idan mun haɗu ma yi maganar. Ta ƙarasa faɗin maganar tana kama hannun Habiba da ke tsaye kusa da ita. Shikenan, an jima a dandali ma yi maganar. Don Allah yau kada ki ce ba za ki fita ba kamar yadda kika saba. Ƙaramin murmushi ta yi wanda ya fitar da loɓawar kumatunta da ta mallaka a ɗaya daga cikin kumatunta. Idan dai ban yi bacci da wuri ba to zan je. Ta ja hannun Habiba suka wuce, tana jiyo Suwaiba na ci gaba da yi mata magiyar fitowar tata. Layi ɗaya ne a tsakaninsu, don haka babu jimawa suka ƙarasa gida. A bakin inda suke tara ruwa ta hangi Bilal durƙushe yana wanke ƙafafunsa waɗanda suka yi futu-futu suka kuma yi jajir da kwaɓaɓɓiyar ƙasa. Da gani babu tambaya yau ma wuni suka yi suna aikin kwaɓa laka tayin bulan ƙasa, yayin da umman tasu ke zaune a wajen da yammaci suke kashe wuninsu a nan. Ƙafafunta miƙe har mai ciwon, idanunta akan Bilal wanda kallo ɗaya za ka yi mata kacanki cewa akwai wani abun tunani da take kai komo cikin ranta a daidai wannan lokacin. Sallamarsu ta sanya Bilal ɗagowa yana duban su. Kusan lokaci ɗaya suka amsa sallamar da ummansu wanda ta bi su da kallo bayan sun shigo ɗin. Fargaba tana cika ƙirjinta kan cewa Allah ya sanya ta samu biyan bashin, idan har ba a samu ba kuwa ta tabbata za su wuni cur ba tare da ƙwayar gero ta ratsa cikinsu ba. Ledar hannun Habiba ta sanya ta sakin ɓoyayyen ajiyar zuciya daidai sanda ta jiyo muryar Kaltum tana yi wa Bilal faɗa da ta saba lokaci zuwa lokaci. Shikenan kai ba za ka dinga zama kana hutawa ranka ba, ba dare ba rana kullum cikin bautar aikin al'umma kake. Duk da suna biyan ka amma aikin yana yin yawa a matakin shekarunka. Idan an ganka zaune haka kawai baka komai sai dai idan dare yayi ko kuma baka da lafiya. Daidai sanda ya gama wanke jikin nasa ya soma tuɓe rigarsa ya cilla saman igiyar da suke shanya idan sun yi wanki. Sai na zauna yaya zuciyata ta mutu tun yanzu, ni fa a ganina amfanin lafiyar da Allah ya yi min kenan. Eh haka fa, shi yasa baka iya tattali ba, komai kararuma ka kai cikinka. Ta masa tambayar sanda Habiba ke ƙoƙarin juya garin cikin wata madaidaiciyar roba yadda za su ji kashi da kyau ta yadda zai fi musu auki. Maimakon ya amsa tambayar Kaltum sai ya ce, kai kai Habi, Allah karki jiƙa da ni. Haka kawai a ce kullum aikin mu kenan sai ka ce awaki, gaskiya ba zan ci garin nan ba, na gaji da shi. Ka ji min ɗan rainin wayo, idan baka ci ba sai ka gaya min me kake da shi da zaka ci. Habiba ta faɗa tana jifansa da harara yayin da Umma ta zuba masa ido. Kaltum kam ko ta kansa bata bi ba don ta saba da halayyar Bilal. Matukar ta ji ya faɗi Haka to la shakka an biya shi kuɗin aikinsa ne. Hakanan za ka yi haƙuri Bilal ka ci, idan ya so ko zuwa anjima idan babanku ya shigo sai a sarrafa wani abin. Ai wallahi kawai ku rufe garin nan. Umma, bari na je na samo mana shinkafa. An biya ni kuɗin aiki na na shekaran jiya, jiya da yau. Bilal, umman ta kira sunansa, amma shine zaka ɓarnatar da kuɗin a wunin yau kawai? Fuska ya narke yana kallon umma. To umma, dama ba don a ci ake nema ba. Sai a sannan Kaltum da ta ɗauko kofuna ta kalle shi. Ko da yaushe tunanin Bilal daban yake, abin da ya dame ku sautari shi ba shi ya dame shi ba. Babbar damuwar Bilal ɗin ya ji yunwa cikin cikinsa, ko da a ce ba shi da kuɗi. Matuƙar zai ƙoshi to ya yi maganin dukkan matsalarsa. Abu ɗaya take jin daɗi, kamar yadda suke zuwa makarantar allo da sassafe, haka shi ma yake zuwa. Duk da karatun nasa baya sauri kamar nasu, amma yana bakin ƙoƙarinsa wajen zuwa da bibiyar karatun. Ba saboda ciki ba kawai ake nema, Bilal, baka sha'awar karatun boko kamar yadda yaran kowa ke yi, tunda su 'yan uwanka duka mata ne, kuma su ba su samu damar yi ba. Kai ya rausayar yana nufar ƙofa. Wane karatun boko umma? Kawai, kawai. Bai ƙarasa furta abin da ke zuciyar tasa ba ya fice daga sashen nasu. Kai kawai ta girgiza tana ɗauke idanunta daga kanshi bayan ya fice. Ajiyar zuciya ta sauke a hankali tana sauke idanunta ƙasa. Tsawon wasu sakanni tana saƙar zuci kafin ta tsinto muryar Habiba na faɗin, "Umma, an gama." Muryarta na nuna ba kiran farko kenan da ta yi mata ba. Kanta ta ɗaga da sauri da Kaltum suka fara haɗa ido. Tun ɗazun da ta bar musu gangar jikinta ta ɗauki zuciyarta ta lula duniyar tunani, Kaltum ke nazartar ta. Kullum kwanan duniya cikin damuwa zuciyar mahaifiyar tasu take. Damuwa ta zama ɗaya daga cikin abubuwan da ke damfare a rayuwarta. Takan jima cikin rauni, tausayi da wani irin narkewar zuciya a duk sanda ta ɗaga idanu ta kalli mahaifiyarta. Mace ce mai tarin haƙuri, nutsuwa, ibada da hangen nesa. Sai dai matsaloli sun taru sun dabaibaye mata rayuwa. Suka kuma haɗa har da tasu rayuwar suka yi tafiyar ruwa da su. Duk da nata kofin na riƙe a hannunta amma ta kasa shan garin, sai juya cokali ciki kawai da take yi. Kamar yadda ta karanci ba wani ci sosai umman tasu ke yi ba ita ma. Ita kaɗai ta san tarin abubuwan da ke cunkushe cikin ƙirjinta wanda girma da nauyinsu yake sanya ta wani lokaci kamar ba za ta iya ɗauka ba. Bai jima ba Bilal ɗin ya dawo da shinkafar Hausa gwangwani uku da mai da barkono da dunƙulallen magi. Sai kuma ya zauna ya amshi garin shi ma ya soma sha. Yana yi yana ba su labarin waɗanda duka kusan abubuwa da suka faru ne a wajen aikin da yake yi. Kaltum ce ta karɓi shinkafar ta juye saman faranti ta soma tsince dattin da ke ciki, tana yi tana sauraron hirar Bilal ɗin wanda a ciki take nazartar abubuwa da dama da suke da alaƙa da rayuwar Bilal ɗin, wanda wala Allah shi ɗin ƙarancin shekaru ya sanya hankali da tunaninsa bai kai hango hakan ba. Kakkaurar muryar da ta karaɗe filin tsakar gidan nasu zuwa sassan nasa cikin furucin sallama ya sanya kowanne cikinsu ya tsaya cak, yanayin kowannensu ya soma sauyawa daga ainihin yadda yake a ɗazun zuwa wani nau'i na daban. Ga Kaltum da sake dukar da kanta ta yi sosai ga farantin da take tsintar shinkafa bayan ta sake riƙe shi da hannu ɗaya. Habiba wadda ke a kishingiɗe sai ta tashi ta zauna sosai ta jingina bayanta da katangar ɗakin su, yayin da Bilal wanda ke riƙe da kofin garinsa wanda surutu ya hana shi gama sha da wuri ya soma kai garin bakinsa sannu a hankali kamar mai tsoron tauna wani abu. Ummansu kuwa sai ta janye kafafunta da ke a miƙe a ɗazun, duk da cewar akwai mai ciwo a ciki amma bata kula da wannan ba. Dattijo ne wanda akalla shekarunsa za su kai 57 zuwa da 8, yana sanye da wani farin yadi da kana masa kallo ɗaya na tsanaki zaka sha ba farin Allah da Annabi ba ne, ko in ce ba farinsa kenan na ainihi ba, har da farin daɗewa da kuma yadda yake shan wanki. Ƙafarsa slippers ne da ake kira da ɗan Madina wanda wa'adin rayuwarsa ya kai tsakiya, ba wani tsufa ya yi na a zo a gani ba, amma ya ɗauko hanyar tsufan. Tun daga yanayin fuskarsa za ka san cewa ba ma'abocin wasa ko sakin fuska ba ne. Wala Allah haka yanayinsa yake, ko kuma shi ne ya mai da kansa haka. Kusan a tare kamar haɗin baki suka amsa sallamar da ya sake kwaɗawa a ƙoƙarin da kowa yake na ganin cewa ya kaucewa zama mai laifi na farko a wajensa daga isowarsa ciki. "Sannu da zuwa baba," Habiba da Bilal suka haɗa baki wajen faɗa. "Yauwa," ya amsa yana sauke kallonsa mai kama da harara kan Bilal. Kai da sauri Bilal ɗin ya ɗaga kai yana dubansa haɗi da aje kofin hannunsa don bai gama cin garin ba.
Haka nan yake jin ya ƙoshi. Uban waye ya ɗaure maka gindin ɗaukar min takalmi ka saka? Ya faɗa cikin faɗa. Dukkansu suka kai dubansu ga takalmin da ke kafar Bilal ɗin. Takalmi ne da ɗaɗɗe wanda mahaifin nasu ya jima yana cin duniyarsa da shi, ya kuma kakkatse saboda gajiya da ya yi da yadda ake morarsa fiye da kima. Dalilin da ya sanya baban nasu ya jefa shi cikin tarin shirginsa da ke a dafa gefen ƙofar ɗakinsa. Bai ko sake bi ta kansa ba har sai da ɗazun Bilal ɗin zai fita aiki. Ba shi kuma da takalmin da zai sanya ɗin, ya ɗauki takalmin ya fita da shi, aka ɗiɗɗinke masa. Ko kuɗin aikin bai samu sukunin biya ba, sai da ya dawo daga aikin aka biya shi, sannan ya biya ta rumfar shi aibin ya biya shi kuɗin. Amma shine a yanzu daga shigowarsa ko ƙwaƙƙwaran iskar gidan bai gama shaƙa ba, idanunsa suka sauka a takalmin, ya kuma dire masifarsa a kai. Wato kana ji na ma ina magana kayan min shiru ko? Ga ɗan iska yana balokoko. Ko da yake ba laifinka ba ne, laifin uwarku ne, ita ta sanya kuka raina ni, saboda ba ni da komai, ban mallaki komai ba. To duk tsiya dai ni ne ubanku, bata isa ta canza muku wani uban ba. A hankali umman ta saukar da idanunta ƙasa, tana jin yadda idanunta ke son tara ruwan hawaye su fito zuwa saman fuskarta don rage raɗaɗin da take ji cikin zuciyarta, amma ta hana hakan faruwa. Ko me Ahmadu zai yi mata? Ko da yankar naman jikinta zai yi, za ta iya jurewa ta shanye. Abu ɗaya ne da ba ta so take jin tarin tozarci, rashin daraja da ƙimarta na ratsa har cikin ƙashinta, shine ya tashi wannan tijarar gaban yaransu, yaran da a koda yaushe take tattalin tarbiyyarsu, take yaƙi da faɗi tashi, tsaye da martabar ubansu daram cikin idanunsu, ko da ba su so hakan ba. To masu sauraro, don jin ci gaban wannan labari sai in ce ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Ni ce taku Aishatu Idris Abdullahi.